Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar a yanzu haka dangance da ƙungiyar FPL, ƙungiyar 'yan tawaye wacce Muhammad Salah ke jagoranta tare da kakakinsu wato Idrisa Madaki, wacce wannan magana dai ta fara fitowa tun a cikin wannan mako, kuma muka yi muku alkawarin za mu kawo muku cikakken bayani dangance da wannan kishin-kishin ɗin da ya fara fitowa akan ajiye makamai, musamman ma na Idrisa Madaki. To a yanzu haka dai ta tabbata Idrisa Madaki ya ajiye makamansa, kuma ɗauke muke da cikakken rahoto akan wannan batu. Jama'a, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken bayanan da kuma rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda muka yi alkawari, za ku ji bayanan dai daki-daki, dalla-dalla. Kamar yadda kuke gani dai, a yanzu haka ta tabbata wannan ƙungiya ta 'yan tawaye ta ajiye makamansu, kuma muna kira tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa dukkan wasu ƙungiyoyi masu ikirarin tawaye da kuma rashin son ci gaban jamhuriyar Nijar da rashin son dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da su ajiye makamansu, su yi gaggawa ajiye makamansu, domin wannan gwamnati ba gwamnati ce ta wasa ba, gwamnati ce ta zo da gaske domin ci gaban jamhuriyar Nijar. Muddin idan ci gaba suke nema a jamhuriyar Nijar, to ya kamata su bi wannan gwamnati domin kyautatawa al'umma da ma cin gajiyar arzikin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, bara dai mu sa muku cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar. Wasu daga cikin 'yan tawayen FPL na ƙasar da Muhammad Salah ke jagoranta sun ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga hukumomin ƙasar a wani mataki na amsa kiran mahukunta da ma magabatan yankunan da 'yan tawayen suka fito. Batun da ya fi ɗaukan hankali shine na ficewar mai magana da yawun ƙungiyar Idrisa Madaki, da a baya ya shahara wajen caccakar manufofin gwamnatin ƙasar. Salisu Bakari na ɗauke da rahoto daga birnin Yamai.
Wannan batu dai na ajiye makamai daga wasu shika-shikan ƙungiyar tawayen FPL ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke furta nashi kalamai mabambanta. Sai dai masana harkokin tsaro na kallon matakin a matsayin aiki tukuru da ɓangaren hukumomi da sauran magabatan yankin da 'yan tawayen suka fito suka yi don cimma wannan buri. Abbas Abdulmumani masana harkokin tsaro ne da ayyukan ta'addanci. Ya yaba aikin da aka yi, inda ya kara da cewa hakan na nuni da kyakkyawar aniyar da ake da kwai ta kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a yankunan ƙasar ta Nijar, musamman ma na 'yan tawaye.
Yana ga cikin alƙawulun da an ka ɗauka da yake ma ba a bayyana na sauran suke mai muna tsammanin ayyukan da an kai sun lakanci alƙawullan da shi shugaba ko kuma CNSP ya ɗauka zuwa ga shugabannin kawar da an ka karɓa, ganin cewa sun kawo gudunmuwarsu wajen samun kwanciyar hankali.
Da yake magana akan wannan batu na ajiye makamai da kuma mika kai, Abdu Nino Gajango, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar mazauna karkara ta Plateforme Paysanne, bayan ma da ya yaba matakan da aka ɗauka na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa ta Nijar, ya kuma ya hannunka mai sanda na cewa ya kamata a ɗauki darasi kan abubuwan da suka wakana a baya.
Ni a yadda nike gani ma, yan tawaye sun kawo makamansu sun aje, sun ce sun komo sun zamna. Muddin idan ana barin su tare, suna tare wuri guda, to in Allah ya yarda zaka gani kullum su maido tsohuwar shawaran su ta da wanda kullum suna buƙata su ci gaba da aiki irin yadda suke yi. Wannan experience mun gan shi a gidan da ake aje su a Gudumariya, a wurin da ake aje su a Difa.
Tun dai wasu daga cikin al'umma ke tofa albarkacin bakunansu na cewa ko a can baya waɗannan 'yan tawayen sun ɗauki makamai, amma kun bayan yin sulhu da waccan gwamnati da ta shuɗe suka sake ɗaukan makamai. Lamarin da a cewar Abbas Abdulmumani, masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, ke ganin cewa shi dai duk wanda ya yarda ya ajiye makamai to yayi abin a zo a gani, inda kuma ya ce ficewar Idrisa Madaki daga ƙungiyar zai karya lagon ita wannan ƙungiya ta FPL.
Wanda ya aje kaman bayan ya gane da ya saki hanya ne ya zo ya aje yake neman gafara, ana a yahe mishi, kuma hukunta za a yi hukuncin da za a yi mai da wanda an ka kamo saman hilin daga ba guda ba ne. Abu na biyu, hitar wannan madakin musamman da shine kakakin FPL din zai kawo babban matsala wajen tahiyar da harkokin FPL din, kuma ina ga za ta zama makaranta ga waɗansu kilan su ma su yi kwaikwayon shi su fita.
Abin jira gani dai shine darasin da wannan mataki zai baiwa sauran 'yan ƙungiyar da ba su riga suka ajiye nasu makamai ba. Jagoran ƙungiyar Muhammad Salah na ɗaya daga cikin waɗanda aka janye musu takardar zama ɗan ƙasar ta Nijar, kuma da yake har yanzu suna da watanni 3 a nan gaba domin su nuna cewa ba abin da ake zargin su da shine ke cikin zukatansu ba.
Ils sont trois repentis répondant au nom de Ghana et Malam, Taher Maman et Abbey Sourouk qui déposent volontairement les armes dans le Kawar. Cet acte hautement patriotique s'est déroulé vendredi 1er novembre 2024 devant la devanture de la cour royale du chef de canton de Dirkou, en présence de l'administrateur délégué de la commune rurale de Dirkou, les responsables des forces de défense et de sécurité, les chefs coutumiers, les chefs religieux et une foule nombreuse venue prendre part à la cérémonie.
Ce jour, 1er novembre 2024, moi, Ganaye Malam et mes camarades combattants ici présents, engagés dans la rébellion de FPL, décidons délibérément sans condition de déposer les armes. Cette décision découle des constats suivants. Depuis le 26 juin 2023, le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, dirigé par son Excellence le général Abdourahamane Tiani, a œuvré inlassablement pour la sauvegarde de la patrie en restaurant la dignité des citoyens nigériens. 2. Le CNSP s'est résolument engagé dans la voie de refondation de la République. 3. Le CNSP et son gouvernement travaillent sans relâche à l'amélioration des conditions de vie de nos populations. Cela se traduit par la réduction du prix des hydrocarbures pour faciliter le transport, la réduction du prix du ciment de plus de 50%, la réduction à plus de 75% des frais de douane pour les motos, la construction des aménagements hydro-agricoles dans les différentes régions en vue de lutter contre l'insécurité alimentaire et nutritionnelle. Au vu de tout ce qui précède, nous sommes persuadés que le Niger est sur la bonne direction et nous devions soutenir l'élan patriotique des responsables de la transition.
Nous avons réceptionné deux armes de type AK, deux armes de guerre de type AK-47, 9 chargeurs et une quantité de 152 cartouches 762 par 89. Donc, au cours de cette cérémonie, la maman de l'un des repentis donc, a pris la parole pour lancer un appel. Un appel à l'endroit de toutes les mères pour qu'elles rappellent leurs enfants. Nous voulons montrer aux autres qui sont restés de l'autre côté, qui seront toujours les bienvenus.
Par cet acte solennel, les jeunes repentis lancent un appel aux autres jeunes qui ne l'ont pas encore fait à leur emboîter les pas à l'ère de la refondation de notre pays.
To wannan kenan. Masu sauraro, wannan shine dai cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi a halin yanzu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, dangance da maganganu da suka dinga tashi da kuma kishin kishin da ya dinga fita akan cewar ƙungiyar Idrisa Madaki sun ajiye makamansu ƙarƙashin jagorancin Muhammad Salah, wanda shine shugabansu, shi kuma Idrisa Madaki shine kakakin magana da yawun bakinsu. To a yanzu haka dai ta tabbata sun ajiye makamansu, kamar yadda tun a fara kuka ga bidiyon da yake wakana da kuma rahotannin da muka sanya muku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce babu abin da ya fara ya mutsa hazo ya kuma tashi hankali yake ganin cewar abu ne ba mai yiwuwa ba, kamar irin ajiye makaman da Idrisa Madaki aka fara bayyanawa yayi, wanda tun a fara rahotanni dai ingantattu ba su fita ba akan wannan lamari, sai dai ana ta yaɗa hotuna da kuma wasu gidajen jaridu suna ta maganganu dai, inda maganganun dai ba su gama inganta ba. To a halin yanzu dai zai mu ce ta tabbata kamar yadda muwa muka ji muka gani a cikin rahotannin da muka kawo muku. Fatan mu dai har kullum Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar da Nijar da ma 'yan Nijar baki ɗaya, ya taimaki wannan gwamnati CNSP da ma ƙungiyar AES baki ɗaya wajen ganin sun kakkaɓe dukkan tashin hankula a Nijar, Mali, Burkina, da ma kuma kawo ƙarshen Yahudawa da kuma makiran cikin al'ummar da muke tare da su a halin yanzu. Ya hayya ƙayyumu, Allah ka ƙara kawo mana ƙarshen dukkan ƙungiyoyin 'yan tawaye masu ikirarin jihadi da kuma rashin son a zauna lafiya da kuma rashin son goyon baya ga wannan gwamnati ta CNSP. Allah ka ƙara kawo mana ƙarshen su ko kuma ƙarasawa za su shiryu, za su tsaya su bi wannan gwamnati domin a ci amfani a kuma amfanar da al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.